Amma a zo ka faɗa abin da kowa san ƙarya kake, kowa san ba gaskiya ka faɗa, kowa san ba haka ba ne. Ko ba ca kai an maka laifi, ca kai an zo an ce an tilasta ka sai ka bi ka'ida, ka ce kai baka bin ka'ida. Kai dole sai ka ga malam, kuma ba su san ka ba. Zargin da suke ma watakila ka zo ka kashe malam din ne. Sai su buɗe maka ofishi na ka shiga, kuma ka ce kai soja ne, ko ba su san ka ba, ba su taɓa ganin ka ba, ni ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, ban taɓa waya da kai ba, ka taɓa ganin fuska ta da taka ta haɗu ba. To ya za ka yi mutum hukunci? Mutumin da baka taɓa ganin sa ba, ku taɓa, bai taɓa gani, ban taɓa ganin sa ba a duniya, ban ma san akwai shi ba, ko jin sa ban taɓa yi ba. Kuma ka ce ka zo Kano wa'azi ne, a Gombe na kafa, a Gombe na kafa yau shekara 20.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A ‘yan uwa musulmi, a irin wayannan bayanai ni ba mahallina ba ne, ban cika sa baki a cikin wayannan ba, amma dalilan da ya sa na sa baki guda biyu ne. Na farko dai, kwanakin baya ko shekarun baya, lokacin da Aminu Daurawa bisa wani dalilai da ya ce ya ajiye aikin da aka bashi, mun fito mun yi magana saboda cancantansa akan wannan kujerar da ganin cewa yana yin abin da ya dace. Muka rufe idonmu, muka fito muka yi bayani, muka ja hankalin gwamnan Kano. Shi ma da yake bawan Allah ne, mai saukin kai, mai mutunci, ya saurari al'umma, kuma shi da kansa ya sake nemansa ya dawo kan kujerarsa. To mutanen duniya da suka yi maka wannan kyakkyawan zaton, ba wai kai saboda Aminu Daurawan ba, ba saboda wannan. Bal ni ba na akida ɗaya da kai ma. Allah ya saka Professor Makari, takanas ta Kano ya tashi ya je ya same ka har gida. Tattare da ba ku haɗa akida ɗaya da shi ba. Saboda mu a tafiyar mu, ko kai arne ne, in dai kana abin da ya dace, to bismillah, ka zo ka yi mahallinka. Wannan mahallinka ne. To wannan kyakkyawan zaton da muka yi maka, dalili cewa kana yin abin da ya dace. Ba kai saboda Aminu Daurawa ba ne, ba kai saboda kana ɗan Izala ba Wahabi, a wannan ba mu da alaka da kai ko ta ina wannan. Kuma da aka baka, ai da Ganduje ya zo ya sauke ka, ya baiwa wani. Yanzu ne da wannan ya zo ya sake baka. To wannan yana daga cikin dalilai guda ɗaya da na yi so in yi magana. Dalilai na biyu, ni maganan Daurawan shi na fara ji akan shi Soja Boy. Na Daurawa na fara ji, amma da yake ban san kan maganan ba, ban san inda ya taso ba, shi ya sa ban sa baki na. Sai kwanan nan ne nake gani ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya, har na zo na gamu da maganganun shi Soja Boy da abin da ya gudana da abin da ya tafiyar har na tsawon kwanaki, wanda shi ma za mu sa mutane su yi adalci. Sai da na zauna na yi comparing da abin da shi Daurawa ya zauna ya yi magana. Tun a wancan lokacin da lokacin da na ji maganan Daurawa, babu ilimi ba hankali a ciki. Bal ma dai ya kai kansa ma inda Allah bai kai shi ba. Saboda a cikin maganganunsa akwai maganganun da bai kamata ya yi su ba. Commissioner police ya buga mun, ya ce yana ne so gani na, na ce masa ni zan tafi kasan waje. Ya ce to in dala malam in ka dawo kai kaza kaza kaza. AIG ya buga mun, waye kaza kaza kaza, sai da na ba to ko ayu kai waye. Wayannan da ka irga a gwamnatance duk sun fi ka. Iya abin da ya sa suka ce za su ganka, malantan suka ganka, ba wai kujerar ka suka gani ba. Ba kujerar suka gani ba, kai malantanka suka gani. Amma yanzu ka fito a duniya kana gaya wa mutane su ma ka wulakanta su.
Dan maganar da kai wulakanta su ne kai kana gani kai ka isa, kai ka zama wani abu. Kai ba komai ba ne, ba kowa ba ne kai. Kuma wannan ba koyarwar addini ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sauraron dukkanin al'ummansa. Kai hatta marar hankali manzon Allah yana ba shi haƙƙinsa. Wannan hadisi da wata mata ta zo ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a majalisarsa a cikin sahabbansa, ya ce ya Rasulullahi, ni ina so in ganka. Ya ce to bismillah, me ya kawo ki? Ta ce a'a, ina so mu kebe ne. Ya ce to ki je ki duba cikin Madina, duk inda kike so ki saya zan zo in gani. Ta je ta yi gefe, ta je ta saya. Sai can manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya zo. Sayyidul wujudi shi ya tashi. Wannan matan duk duniya sun tabbatar a cikin kisan tana da tabin hankali. Tana da tabin hankali. Ta tashi ta zo wajen manzon Allah. Manzon Allah ta kana shi ya taso ya tashi ya zo ya same ta. Ya ce bai wala gani. Ya ce me buƙata? Ce ai buƙatar kenan ya Rasulullahi. Ce kamar ya? Ya ce a kullum ina gani ka kebe da wannan sahabinka, ka kebe da wannan, to ni ma yau na kebe da kai ya ma'aikin Allah. To saboda haka in dai manzon Allah zai saurari mace marar hankali, to waye kai kuma? Eh? Waye kai kuma Daurawa? Eh? Saboda haka ba maganin da ka faɗa a shi wannan bawan Allah a Gombe ya tashi ya zo, wa ya mutu wa ya dawo, ka je ka yi, ka ɗauki bindiga, ka je ka a mai da'awa ne irinka, mai da'i ne shi ma. Kuma ba iyakan cewa mutum inda zai yi ba. A wai a Gombe din ba kafirai ne wanda zaka musuluntar da su waye waye, maganganu dai na marasa hankali wanda jahili ma in ya faɗa za a ji tausayinsa. Kai kuma kai da sunan malanta kake irin wannan magana. Daura ba wannan ba koyarwar addini ba ne, wannan ba koyarwar manzon Allah ba ne. Addini yana son mai tsawaru'u, addini yana son mai saukin kai, addini yana son mai tausayawa. Yanzu wannan kai a matsayinka na malami kenan fa, aka ga ka shugaban hukuma ta Hizba, ba kai chairman din ba ne ba, ba zaɓen ka kai ba. Yanzu in ka zama chairman ya za ka yi kenan na wani local government? Idan ka zama gwamna kai ɗin nan wani wulakanci kenan za ka yi wa al'umma? Balle a ce yau ka zama shugaban kasa, to wani tozarci za ka yi wa al'umma? Kai kenan da sunan malanta, ka san aya, ka san hadisi, ka san hakkin ɗan adam. Ɗan uwa muka malami, har wani malami a Yobe ya kira ka, za mu sa ya ji, ya kira ka cewa wannan mutumin ka saurare shi, ya zo da wasu bayanai wanda ko huɗu ba kake yi, maganan da ya zo da shi magana ce wanda ya kamata ka dakatar da hudubarka ka saurari zancensa. Manzala yana kan huɗu ba ma ya sauka ya saurari al'umma, yana kan huɗu ba, ya je ya gana da su ya sake dawo. Kuma daga cikin sharuɗan da malamai suka gayyada, idan mutum harka ta musuluntarwa idan ya zo, za ka ajiye koyarwanka, za ka ajiye hudubarka ka saurare shi. Sannan mutumin nan fa cikin ofis naka ya tafi fa, ofis naka ya tashi ya zo, wanda ya zo kashe ka a ofis, sannan wayannan duk jami'anka da suke da shi kake da su, in dai zai zo ya shiga ya kashe ka malam, to kaga ai hukumar ka ta banza ce, hukumar ka ta banza ce. In dai mutum ƙwaya ɗaya, ba wai soja ba, ko shi ne artillery, shi kadai ya tashi ya zo ofis naka da wayannan jami'an naka gaba ɗaya ya shiga ya kashe ka ya fita, to kai an yi malalatan hizba. Wallahi an yi malalatan hizba. Ba ku cancanci a ce muku hizba ba, bai kamata ba. Dama hisbancin naku kawai ku je ku kama yara waye waye marasa ƙarfi shine kawai. In dai soja ba soja ba ko shine bataliya, in dai mutum ƙwaya ɗaya ne ba bindiga ba ko me yake da shi, ya zo ofis naka inda kake da security Bai kamata ba. Saboda haka yanzu kai da kake cewa me yasa ba zai saya a Gombe din yayi da'awa ba? Kaga yanzu wannan magana ma babu sense a ciki. Kai fa kwanan nan kai da Balalau da Kabiru Gombe da Malam Mai Gemu na Bauchi da Shandam da waye kuka taru kuka je ƙasar waje. To holewa kuka ji ko iskanci kuka tafi ko da'awa kuka tafi? To in da'awa ne, ba musulmai ne a ƙasar wanda za su yi da'awa, ku ne za ku je wancan ƙasar da kai kake tuhumarsa ya bar Gombe ya zo Kano, kake cewa me yasa ba zai koma Gombe ba, kafirai nawa kaza kaza. To can din ba malamai ne masu da'awa sai ku. Wa fi anfusikum afala tubsiruna. Abinda za ka yi magana fa wani lokaci fa kai kanka ma amsa ne fa. Wannan fa watanni ne fa, bai wuce wata ɗaya ba fa. Kai da shugaban ƙungiya da Kabiru Gombe da wane da wane kuka tashi kuka tafi, na manta sunan kasan, kuka je kuka yi sharholiyanku kenan, kuka dawo, ba da'awa kuka tafi ba. To in da'awan kuka tafi, ba malamai ne masu da'awa a wannan ƙasar? Ba Daurawa, ba Daurawa. Wai in kai soja ne ka je ka yaƙin Boko Haram, in kai soja ne ka je ka kama Turji. Yanzu kai na gani magana wannan magana ta hankali ka faɗa kenan. An gaya maka kowane soja ne kawai ya ɗauki bindiga kawai shi ne sojojin kawai ƙwaya ɗaya ne. An ce maka a soja ba malami, an ce maka a soja ba liman, an ce maka a soja ba mai da'awa. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka? Soja har kuku suna da shi masu dafa abinci. Soja akwai fakanaiza, soja akwai mai gyaran mota, soja akwai mai kaza kaza, duk suna da shi. Akramakallahu, wa ya gaya maka? To kai kake zuwa kai musu limanci ne a bariki? Sojojin ne suke yin limancinsu. Saboda haka Allah ya shirye shi a matsayinsa na soja, bai zama mai shaye-shaye ba, bai zama mai kashe-kashe ba, bai zama mai sace-sace ba, ya ɗauko harkan da'awa. Ai ba wanda ya kamata a dafa wa irin wannan. Yanzu da Allah bari mu sa zancensa ku ji.
Na shigo Kano kwana na 4 wai ban ga Sheikh Aminu Daurawa ba, kuma an gaya mar ba an gaya mar ba. Ranar da muka je, na je ranar Alhamis, na shigo Kano ran Laraba, muka je ofis ɗin shi ranar Alhamis, aka ce min baya zuwa ofis daga Litinin, Talata, he Laraba. Muka jira ranar Litinin, aka ce min ranar yana signing file bai cika sauraron baki ba. Na dawo ranar Talata, aka ce ƙarfe 3 yake zuwa ofis. Karfe 3 muka zo, tun ƙarfe 4 Sheikh Daura yana cikin ofis. Na kira Sheikh Albani Yobe, ya kira shi a waya bai ɗauka bai mar magana a wasu, sannan kuma ya gaya mai abun da ya kawo ni. We follow the proper channel of communication jama'a. Muka je muka samu wanda daga cikin shugabannin Hisba, ya je hada mu da sakatare nashi. Sakatare nashi ya ce min ya san da zuwan ka, nace no. Gashi gashi gashi, amma ka gaya masa ni ne Sheikh Albani Yobe bar magana, ka ce mar suna na Adamu Ashaka, ni soja ne. Na ce musu ni soja ne, ga aini kabila. Sannan abun da ya kawo ni matsala ne ta addini, gashi gashi na musu bayani. Sakataren nan ya shiga ofis ɗin Daurawa ya same shi. Wallahi da ya fito ya ce min wai waɗanda suka min hanya na zo nan wai in je in taho da su. Kuma mun zo ne abun takaici a gaba na ba, he mata su zo su, wallahi akwai matan da suke zuwa su shiga ofis ko permission ba sa karɓa. Amma ya ce man kana fi qalbihi misqalu zarratin min kibr, idan kana da girman kai kwatan kwacin kwayan zarra, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ka shiga aljanna ba. Sana san malamin addini wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na ƙasar nan. A samu malamai suna nuna girman kai, kuma girman kama ga ɗaliban ilimi. Imagine! Sanan waye ne Sheikh Aminu Daurawa? Who is Daurawa? Waye ne Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa? Waye Daurawa? Almajiri ne fa kai. Kai almajiri ne. Islam ne ya ɗora ta akan wannan kujerar da kake, albarkacin musulunci kake ci. Darajar Islam kake ci a wannan kujerar da kake.
Yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja. Darajar musulunci kake ci. Sannan duk wannan soyayyen da miliyoyin mutane suke nuna maka a yau, suna nuna maka ne da wannan soyayya da wannan ƙauna, ana nuna maka ne albarkacin musulunci. Tunda Allah da kanshi ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati, ya ce sayaj'alu lahum rahmanu wudda. Allah shine yake saka wa masu imani son waɗansu daga cikin malamai a cikin zukatansu. Allah deploy your love in the heart of the believers. Kaga duk albarkacin musulunci kake ci. Sannan ka zama shugaban Hisba, ai ba karatun boko ko karatun boko ne kai wannan matsayin. Ba karatun boko ba ne, because everybody know you are not an universal scholar. Shi yasa only not that even benefit from your own preaching. Duk wanda ba Bahaushe ba bai da rabo a wazin Sheikh Aminu Daurawa. Wannan ya nuna albarkacin musulunci kake ci ka zama shugaban ƙungiyar ba wai albarkacin karatun boko ba. Sannan a ce ɗaliban ilimi wanda suke da alaƙa da ilimi kai blocking ɗinsu ba za su ganka ba. Eh, wa'yansu ƴan iska, ƴan Hausa mawaƙa su ne wanda kake da lokacinsu. Imagine, kowa ya ga abin da ya faru kwanan nan. Mun tafi yawon da'awa Sumaila, Sumaila local government, Sumaila ba Kano State ba ne. Wa yake da hakkin ya je? Suwa suka fi hakkin su je su musuluntar da maguza wanda suke cikin Sumaila local government? Malamin Kano ko malamin wani waje? Kowa yana da haƙƙi, amma malamin Kano kun fi haƙƙi tunda ku state ɗinku ne. Daga Gombe muka tashi ni da alaran mana muka yi tafiya, kuna ga tafiyar da muka yi kusan sati 2. Mu kwana a masallaci, tun da na ga ina da sau ɗaya kwana a cikin gida. Muka tafi yawon da'awa na comparative, mutane suka karɓi musulunci, suka musulunta da yawa. Duk wanda yake bi na a page ɗina, kun ga na sa bidiyoyin mutanen da suka karɓi musulunci. Kun ga hirar da muka yi da maguzawa da yawa. Muka je wani gari, na saka bidiyon jiya a page ɗina na TikTok ko na Facebook, Adam Ashaka. Da muka je wannan garin, kuna ji wani ya ce wallahi su wata ƙungiya ba ta taɓa zuwa garin nan ta musu wa'azi ba. Sai dai irin malamai kamar yaniya da kwana malamai ɗaya biyu zo su yi karatu na comparative. Sannan da yawa daga cikin su mun samu sun musulunta, sun karɓi musulunci. Mun je kuma mutane akwai wanda kuma suka ƙara musulunta, suka ce mana babban matsalar su ba su da malamin da suke koya musu addini. Akwai wata mata wacce ta min tambaya, ta ce ita da mijinta ba su iya wankan jaraba ba, kuma ya su wajen biyu. Duk irin wayannan matsalolin muka zauna muka yi magana da Imam din wanda muka yi magana da manya-manyan garin. Dan duk garin da muka je za mu yi wa'azi, za mu yi magana da sarki ko hakimi na gari ne, mun nemi izini a wurin shi muke karatu, saboda karatu ne na comparative. Sannan na musu alkawari, na ce zan tafi Lagos amma zan biyo ta Kano, zan je in ga Sheikh Aminu Daurawa, shugaban Hisba, mu zauna da shi in ga mar malam ga irin abubuwan da yake faruwa, ko akwai taimakon da za a yi wa bayan Allah nan a samu malamin da za su je su koya musu addini. Wannan shine maganar da na musu ba. Amma jama'a, abun mamaki, na shigo Kano kwana na 4 wai ban ga Sheikh Aminu Daurawa ba, kuma an gaya mar ba an gaya mar ba. Ranar da muka je, na je ranar Alhamis, na shigo Kano je ofis ranar Alhamis, aka ce min baya zuwa ofis daga Litinin, Talata, he Laraba.
Da Allah me amfanin ka Daurawa? Da Allah me amfanin
Muka jira ranar Litinin, aka ce min ranar yana signing file.
eh? Menene wanda za ka yi wa Allah fiye da wannan abin da bawan Allah ya zo ya gaya maka? In ka je lahira me za ka gaya wa Ubangiji? Matsayin da ya je ya same ka fa, wannan shine dalilin fa. Ya za a yi a taimaka wa wayannan bayin Allah? Ko kai ba shugaban Hizba ba, a matsayinka na malami mai da'awa, ba za ka rasa almajiran za ka wakilta su a je wayannan state na Samaila ko menene, a je wayannan wajen maguza wannan a sanar da su addini. To me fiye da wannan za ka yi? Me za ka yi fiye da wannan? Eh? Me za ka yi fiye da wannan? Hanyoyi da yawa kai, ko ba a tura malamai ba a yau zamanance, a zamanance yau za ku iya ku yi aranjin je ku je ku wannan garin a yi aranjin. Eh? Suna da wayoyi, suna da waye ko memuri na kawaidi na ahadari na waye a ba su su dinga sawa suna sauraro, ka taimaka musu. Amma da yake wannan ba hanya ce ta samun kuɗi ba. Shi ɗan izala duk burinsa ya ne zai samu kuɗi kawai, shi a nan aka gama ɗan izala. Iya burin ɗan izala shi yaya ne in dai harka ce ta samu, to shi yana gaba.
Amma harkan da'awa wallahi duk kariya ne. Wannan da'awa da kuka gani kaka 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 kaka, wallahi tallahi dan personal interest su ne. Dan me za su samu ne? Dan su yi suna, wannan shikenan an gama. Amma in ba na gani babu abin da za ka yi wa addini fiye da abin da wannan bawan Allah ya zo maka shi, babu shi. Yau wazozin da muke yi a cikin musulmai ma kawai dai mu yi amfani da faɗin Ubangiji, fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ba dan haka ba wayancan su ne babul aula, saboda su musuluncin ake buƙata wajen su. Su ana buƙatar su koyi alwala, ana buƙatar su koyi wankan janaba, ana buƙatar su karanta su koyi fatiya da alamtara zuwa nasi. Shi kenan a mu'amalat wayannan su yanzu su suke buƙata. Yau a cikin musulmanmu a arewanci waye waye sai dai mutum kawai ya zamanto tantirin malalaci. In ba haka ba wayannan abubuwan yanzu a social media ma za ka koye su. Amma kai matsayinka na da'i malamin nan ba wai kana cewa an ce maka ka bi doka kaki kaki ka bi. Ha, kwana huɗu, kwana huɗu, kai waye? Shugaban kasa ne kai ko kai gwamna? To ka sauka mana in zai je ya neme ka akan in ba don wannan alakan ba, in zai je ya same ka. Akwai gwamna fa. Wallahi ko gwamna ya je ya nema wallahi kwana huɗu zai gani. Gwamnan Abba Gida Gida ya je da wannan maganan da ya zo, in ya je zai na so ya ga gwamna wallahi kwana huɗu zai gani. To kai waye kwana huɗu? Wai a cikin wai Litinin da Talata ma kwata-kwata baya zuwa ofis. To yanzu wannan baka ci hakkin al'umma ba, kwana biyu baka zuwa ofis. A cikin dokar aikinka ne wannan ta baka ko kuma kai ka zaba wa kanka? To albashin da ake biyan ka na wata banda Asabar, banda Litinin da Talata kenan? Asabar Lahadi a ce ko hutu ne, to Litinin da Talatan shi ma banda shi kenan a cikin albashin ka zaka cire ko ka ba da. In dai ka ci kuɗin Litinin da Talata alhali ba ka zuwa a ganin kanka, wallahi haramun ka ci, wallahi wuta balbal ka ci. Ba dalilin da zai sa an ɗauke ka aiki in dai ba gwamnati ne ta ce maka banda Litinin da Talata ba. Kai ne a karar kanka ka zaba wa kanka banda Litinin da Talata, to kai zalunci. Laraba ya koma ya ce wai kana signing ɗin abubuwa kai a ranar Litinin, ranar Laraba baka sauraron mutane. Alhamis ya sake dawowa aka ce sai ƙarfe 4, ƙarfe 3 ya je, har ƙarfe 4 duk baka ɗauka ba. Ya yi wa wani wanda ya san ka waya a Damaturu, ya kira wayanka ya yi maka baka ɗauka ba, ya yi maka WhatsApp. Karshe abin ka ce wai ya je wayan da suka turo shi ne su zo da shi. Yanzu wannan kalma ce ta malamai. Ina muru'a, ina muru'a, ina mujamala. Me ka zama? Idan ka zan wannan wai ni ban taba ganin ka ba, ni ban san ka ba. Ah, sai wanda ka taba gani ne za ka yi mu'amalar shi a wannan ofis din? Ofis naka ba na jama'a ne ba. Wai sai wanda ka san shi shine za ka yi mu'amala da shi, wanda ka taba ganin sa shi za ka. To ashe aikin ma ba za ta yiwu ba kenan. Ashe aikin ma ba zai yiwu ba. In dai wanda ka san su ne za ka yi mu'amala da su, to ba aikin ofis kake yi ba. Ba aikin ofis ba ne. Kai kwata-kwata ma dakikin jahili ne, baka san ma aiki kan aiki ba. Don wanda suka kasan su a wannan aikin su ne 1%. 99% su ne wanda baka san su ba. 99% su ne wanda baka san su ba, wanda za su zo maka ofis naka da bukatu daban-daban, iri-iri daban-daban, bukatu iri daban-daban. A dokar gwamnati ma na Kano din abin da kai da bakinka ka faɗa cewa ba kwa zuwa samame sai an kawo muku report. To wai zai kawo maka report? Aljanu ne? Wanda ka san su ne za su kawo maka report? Yanzu kwanakin baya wani mutum da kuka ce kuka kama shi har aka yi interview da kai, aka interview da kai cewa wani mutum da ya zargi matansa, wani yana neman matansa, wani chairman na Jigawa, commissioner na Jigawa, ka san shi ne kafin ya zo maka? Matar ka santa ne? Aikin ɗan sanda wanda bai sani ba za su zo masa shine 99%.
1% watakila shine wasu in sun zo a ce ya san wane. Saboda haka wai sai ni abuna mutane na ba su san ka ba, ni ban san ka ba, ni ban taba gani ba, kai baka a'a. Wannan yana da cikin ka'idan da zaka ce bai shasa ba zaka ga mutum ba. Saboda haka wannan idan ba za ka yi ba, ka ajiye aikin al'umma. Wannan aiki ne na al'umma. Yanzu a ce maka a bar ma sauran state ɗin. A ce iya state na Kano. A Kano mutum nawa ka san su, nawa suka san ka? Su ne 1%. Wanda baka taba ganin su ba su ne 1%. Wanda baka saba jin su ba su ne 1% a Kano. Yanzu duk wanda za su zo wajen ka shikenan sai a ka'ida sai ka san shi ya san ka, sai ka taba ganin sa sai ya taba ganin ka. Wannan wani ne dakikanci ne? A wani tsarin aiki? A tsarin gwamnati? Eh? Malam tun alhamdulillah kun tun a zamanin Abacha mukan je wajen mutumin da bai taba sanin ba, bai san mu ba, ba mu san shi ba. Za mu je ofisin minista, za mu je wajen ka'ida kawai a baka takarda ka ce ka kai ne wani kaza kaza kaza, kana so ka gan shi, kuma dole ya ganka, sai dai in abu ne ya yi masa yawa. Saboda haka wannan babu ministry, babu commissioner, babu wani dan sanda, babu wani abu na zaka je ka ce zaka gan shi. Iya kawai waye ne kai, ni kai ne, to ka rubuta a kai masa, shikenan kawai. To shikenan ka je ka zauna a wata room, ka je kana zaune a wata room, shikenan har shi ya ce to yana so ya maka iso ka shigo. A zuwa gaya maka to minista ko chairman ko gwamna ko waye ka ce ya ce ka shigo. Wani ana zuwa a ga shugaban kasa ma kalle kai, shugaban kasa za a je a gan shi, waye kai to? Saboda haka wayannan sha sa tarkacen izala wallahi azimu babu abin da a rayuwarsu suka sani in banda personal interest nasu. Bari mu sa muku kaset ɗinsa na ƙarshe sai mu tashi.
Nan addini ya kore su wallahi.
To in kun ji maganan da yake faɗa, a iya nan wurin kawai akwai fastoci sun fi guda 10 wanda kiristoci ne suke ɗaukar nauyin fastoci.
Kuma suna
Wai su daga Enugu ma aka turo su, wasu daga Bauchi Jos, duk sun zo suna zaune a ƙauyen nan.
wane ne ba Bauchi Jos
Nan garin ƙauye ne jama'a, amma ku duba fastoci sun zo sun zauna a nan saboda son ci gaban addinin su. Amma na yanzu haka babu wani malamin addini guda ɗaya wanda babu ko mutum da wanda aka ɗau nauyin shi wanda zai tsaya na koya wa'annan bayan Allah addini, sannan kuma musulunta su kai.
guda ɗaya babu da shi.
To mutum ya musulunta ka bar shi ba ilimin addini, to me aka yi kenan?
An samu matsala.
Su shugabannin za su iya gani yadda za su taimaka musu da malamai wanda za su zauna a nan suna koya musu addini, don yawanci duk garin kusan karɓar musulunci aka yi. Wannan kawai shine. Sannan magana na biyu kuma, chief imam din muna da abunan din shi, kuma dama na ce musu daga nan insha Allahu daga nan za mu shiga Kano in Allah ya yarda, in mun gama karatuttukan da muke yi. So bayan mun shiga Kano kuma zan je in samu Sheikh Malam Aminu Daurawa, zan kai mar ziyara, sannan kuma zan zauna da shi kuma in mar bayani mu ga ko akwai taimakon da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi, ina so ne zan ɗan yi ƙarin haske akan abubuwan da suke ɗan faruwa kwana biyu na social media.
To ni a rayuwa ban ga wani abin da Aminu Daurawa za ka yi fiye da wannan abin da bawan Allah ya zo maka nan da shi ba. Kai mazaunin Kano ne, kai malami ne, bayan malantan kana da ofisin da tana da alaka da musulunci. Wannan dalilin shi ya sa ya tuntube ka, bai zabi kowa a Kano ba, bai zabi kowa ba. Wannan abin da ya ɗauka ya zo ya same ka, zai iya ya zabi kowane malami, kowane malami. Ce to malam gafa abin da na je na riska, akwai taimakon da za a yi. Wallahi malamin nan in yana da hali zai ba da gudumawa, ko shi da kansa ya ce mu je mutum da a Kano yake, ya je ya ga wajen, ya nemi ɗalibansa su je ana koyarwa ko a sati sati sau ɗaya ko a wata sau ɗaya. Kai ba za ka gode wa Allah ba da ya tashi bai tuntubi kowa ba sai kai. Kuma kai din fa dalilin kana da alaka da gwamnati ne fa.
Wannan ko kai ba za ka yi ba, wani na in ka ɗauki wannan project na wannan mutumin da ya kawo ɗin nan, in ka je ka mika wa gwamna, gwamna gafa abin da muke fuskanta. Gwamna zai iya ya ce a zabi malamai kaza, na ɗauki nauyin su, a je a koyar da su musulunci. Abba gida gida ba abin da zai fiye da wannan a Kano. Saboda haka wayannan malantan da kuke gani, wallahi tallahi duk shirme ne. Shi yasa nake tambaya sa shi Aminu, wai me ya je yi kasan wajen da suka tafi bai wuce sati 1, 3 ko 4 ba, da suka tafi da Balalau da waye waye da suka je, shin abin da suka je yi a can ya kai abin da wannan yaron ya zo ya yi a Kano? Wayancan kun je kun zauna ne kawai kun yi sharholiyanku, wayan da kuka je wajen su dama musulmai ne, kuma sun san shari'ansu, kuma suna da malaman da suke koyar da su. Kawai sharholiyanku kuka je a can. Amma wayannan ƴan uwanku ne a jikinku, a garinku, a kasarku, a jiharku, sun musulunta, ba mai koyar da su, ko kuma wasu ma a je a yi musu wa'azi a su dawo musulunci. Hausawa ne, harshen ku ɗaya. Kai inda ka je ma ba harshen ku ɗaya ba ne. Wayanda suka tashi daga nan Kano ko waye waye da Nigeria ko Ghana suka tafi ne kuka, ba wai turawan kuka je kuka yi wa kira ba. Ba turawan kuka je ku kira su ba. A malaman Hausawa irin namu na ƙasashen Afirka ne wanda kuka je kuka zauna da su. Su kuma dama musulmai ne, kuma sun san sallah, sun san azumi, sun san komai. Kuma da kuka je ba alwala kuka koya musu ba, ba sallah kuka koya musu ba, ba wankan janaba kuka koya musu ba. Kun je ne kun yi kawai sharholiyanku, kun yi maganganu kawai, kun tashi kun dawo, kun bi an biya muku kuɗin jirgi, an je kun an kama kuma kuɗin hotel, kun yi sharholiyanku kuka dawo. Amma wannan billahi allazi la ilaha illa huwa, manzo Allah yana gaya wa Sayyidina Ali, mutum ɗaya ya musulunta a dalilinka ya fi wayannan duk jajayen rakuma da za a baka a duniya. Yace ya fi maka alkhairi. La an yahdi Allahu bika rajulun wahid, da Allah zai shiryar da mutum ƙwaya ɗaya. Wa yake faɗan manzon Allah? Wa yake gaya wa Sayyidina Ali? Mutum ɗaya a dalilinka ya zama musulmi, mutum ɗaya ya shiryu a dalilinka, ya fi duk abin da za a baka a duniya. Saboda haka malami lokacin da ka zama kana da girman kai, malami lokacin da kana da kai wani matsayi, to ina malantan? Shi yasa Allah ya saka wa wannan tsohon gwamna na Jigawa da ya je ta'aziyar Sambo Rigachikun, maganganun da ya gaya masa wannan shine, ya ce yau malamai kun sa rigan sarakuna, kun sa rigan shugabanni, kun sa rigan gwamnoni da waye, ku ne yanzu masu nada shugaba, ku ne masu sauke su. Ba abin da kuka sani banda kun sa ku sa katon riga da aiki da waye waye ku fito. Yace duk maganganun da ya faɗa ba yau shine abin da malanta yake tafiya. Malami yana gani wai akwai wasu hizba a bayansa, ya ɗauki 'yan sanda, ya ɗauki 'yan sojoji, ana yi masa escort, ana buga masa jini'a. Wani daga wani mutum a sarkinsa ya turo shi, ko sarkin Kaisara ne ko na ina ne na manta, ya zo wajen manzan Allah da sako. An zo ana ta neman manzan Allah, ana ta neman manzan Allah. Sai wani ya zo daga bayan gari, ya ce wa kuka nema ne? Ce manzan Allah. Ya ce to gashi can a bayan gari a ƙarƙashin inuwa shi kaɗai. Ya ce kai ba wasa na so ba, na ce shugabanku na duniya na zo tambaya, kana ce mun wani mutum a kwance a bayan gari a ƙarƙashin itace shi kaɗai. Ya ce a tambaya na kuka yi, na gaya muku na gan shi yana kwance a bayan gari shi kaɗai. To mu je mu gani mana. Suka tafi, suna zuwa ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi kaɗai a bayan gari, a bayan gari a ƙarƙashin ituwa yana kwance yana bacci. Me wannan mutumin ya ce? Ya ce faqad adaital amana. Ya ce wallahi rasulullahi ka ba da amana. Ya ce wallahi ya rasulullahi baka ci hakkin kowa ba, baka zalunci kowa ba, shi yasa kake kwance kai kadai a bayan gari a ƙarƙashin inuwa. To kai me ya faru yau ake kewaye da kai, kuma wai kai malami, me ya faru kana ɗauke da 'yan sanda kana yawo? Me ya faru kana tafiya da sojoji? Me ya faru kana tafiya da jiniya? Kai waye? Kaga daga nan malanta yayi gabar, sun yi yamma. Yanzu wai har wai malamai kowa yana da office, yana da kaza kaza, to an zo office naka ma wai gashi nan wai kai ba za ka ga wani ba.
Kuma harkan da ya zo maka, harkan da kake kai ne wanda ma yafi wanda kake yi. Don ko huɗu ba kake aka ce mutum zai musulunta, dole ka dakatar da huɗu ba ka zo ka musuluntar da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanakallahumma ashhadu an la ilaha illa anta. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Salamun.